There are many people walking along this road. Most can walk straight ahead, while some have to turn right. Into Yangoji, the village of those afflicted with leprosy.
I would like to welcome you to the Chanchaga Leprosy Community, which is located in Minna, the capital city of Niger State. This hospital is over 6 decades old, focused specifically to provide support to persons affected by leprosy. And we are only able to do that because we get support from leprosy organizations across the world. We are here today to raise awareness. This film provides an opportunity for people like you who may still not know that leprosy is a public health concern in a country as Nigeria. So I invite you to come on a journey with me for the next couple of minutes to hear their stories of pain, hear their stories of despair. But much more than that, you will also hear their stories of hope, stories of restoration, and stories of coming back again to be able to fit into the society.
Leprosy is an infection that can affect people of all ages, but the poorest who do not have a good diet and good hygiene are most at risk.
Leprosy has led to many families separating from each other in terms of spouses getting divorced because one of their partners is found with leprosy.
I now resign from my work because sometimes I will sit down, the smelly and the people discrimination, nobody want to sit around of me because of the smell of the wound. I resigned from my work. Along the road, I get a woman that loved me then. Some people have been talking to her. What do you see on this man that you want to marry? Can't you see that this man is leprosy? Some people will use it to abuse me, but I will not say anything. Later, later, she divorced me.
This is Philip. He has had leprosy for 4 years before he came to the hospital in Minna.
Shekaranka nawa?
Shekara na 30 ko?
30?
Haka nan sai na koma kwanan ga na koma magana da matana. To, muna zama da ita lahiya lau, ba komai, ba abin nan, ba faɗa, ba komai. Sai aka samu masu zuga suna ce da ita, ya za ki zauna da wanda ke da wannan ciwo? In kika zauna da shi, ai wata rana ke ma za ki kamu da wannan ciwo. Yaran mu uku ne, amma Allah ya ɗauki rayuwa guda biyu, ɗaya muke da shi yanzu. Wani rana ɗaya kawai sai na ji mata ta ce, kai wani, na ce to ya aka yi ne? Ita ce gaskiya ya za ta yi hankuri da ni. Na ce to yayi.
You find cases with physical deformity.
Abdullahi has always worked with animals, but he has now given this up. Now he has to beg to raise money for his family.
Labari tun na 18 years wannan ciwo ya fara samu. Wanda na ce miki ko da na sai gyaɗa hannuna ba zai iya ga yatsun amma ba za su yi aiki ba. Shine an ce da ni ina da ciwon mu muna kiran shi ruwan zafi, shine kuturta. To muna nan ina na har lokacin na kai 25 rayuwa lokacin da ni na zo yanzu ma muna zaune in ga wanda muna aiki da su sun tafi gona. Ni in na tafi gona to zan dawo ciwo hannu ya yi miki.
Dole na haƙura ce kai ni fa tun da haka ne ba zan iya zama hakan nan ba. Dole na bar gida. Lokacin da ana sa 'yan uwana makaranta, kun ga wannan? Noma ne ya cinye mun shi a Yangoji. Da kaina, saboda ya zama yana rawa, da kaina na sa reza. Na cire wannan yadda ka ga wannan farcen haka yake. Na sa reza na yanke. Na kawo gishiri na sa, jini ko zuba yake. Na naɗe. Shikenan sai ya warke. Ya taɓa rayuwa. Tabbas zama wannan ciwo ya taɓa rayuwa.
We found situations of children being abandoned in the hospitals because their parents found them to have had leprosy.
Ya kike? Ya jiki? Ba kina hannun ki ma yana yin zafi.
Aisha is only a child, and she has her own family, mother and father and siblings.
Ok, kamar wuta. Ok, amma lokacin da idan kika taba wuta ya kike ji?
But when they discovered that she was infected with leprosy, her father took her to the hospital in Minna.
Kina jin zafi a wurin wuta? Ba ki jin zafi a wurin wuta. Of taking care of this, but still they now notice the patches keep on increasing.
Here he left her behind, handing over parental responsibility to Ibrahim, who is the head of the leprosy hospital.
They don't relent. They went everywhere in searching for the help. Muna tafiya kamar amarya da ango.
Aisha often misses home, but is very happy with the help she now receives at the leprosy hospital.
Yawwa, sha ruwan kaɗan.
Tunda nan za a magani za a baka kyauta, ba abin da na sayi wurin, kamar da na zo ba maganin da na sayi. Yau dai kawai tunda Allah ya kawo nan kuma gaskiya na fara jin sauƙi, ba abin da zan ce ma wurin ga na gode, na gode bisa godiya.
And we've also recorded a lot of cases of people who are affected but are still hidden in the community because of the fear of stigma that they will suffer if they are found out.
So I was having stigma of the leprosy affected person here. When my father come down here, I don't want to come down to this place. Anytime he said I should come, I will not. I will start crying. We usually used to have farm inside. So this is the road to the farm, but I will not allow myself to pass through this place because of the stigma. Once I see them, I get afraid. I will be afraid of them very well. I will pass another road to go to the farm. On coming back again, I have to pass another road to go to the house. So I was very, very high, having high stigma to the leprosy affected person. But today, the story has changed. I'm now with them. I like them. I like working with them. I have full confidence on them. Even though anywhere I go, people stigmatize me. They will say, "Oh, you are coming from a leprosy. Don't come affected with leprosy." I will now show them that this is my hand. I will never be affected, and I'm not affected.
Na shigo cikin abokaina, ba kowanne ne zai amince da ni ba. Ya dame ni matuƙa. Saboda ai bai yiwuwa a ce kun tashi da mutum gashi amma ko abinci an kawo sai a ce ga naka. Ai rayuwarka ba ta yi daɗi ba. Saboda za ka ga kai an ware ka daban ne.
Kamar da na zo nan bata zo nan ba tukun har yanzu. Ko na kira ta ma da waya ba ta ɗagawa. Haka nan muke tafiya da ita. Sai na ce, "Mama, yanzu yanda na zo nan ya kamata ki zo ki duba ni, ki ga ko ya halin da nake ciki. Ko baki bani komai ba, ya kamata ki zo ki min gaisuwa saboda me ni ɗan ɗinki ne. Ba wai ya kamata ki ce wai za ki guje ni saboda wanga cuta ba ne. Laihin me na maki? In dai akwai laihin da na maki, dan Allah kar ki ɓoye min komai tunda ke ne kika haife ni." Saboda mutuwa ba san ga abin da ke ciki ba. Da abokanin da muke tafiya da su, yau ba mu iya zama da su haka yanzu kusa-kusa. A lokacin da nake fama da ciwon sosai, duk wanda ya gani ga wanga hanya to yana tattali ya kauce ya kama wancan hanya. Amma da lokacin da nake da lahiya, wuni sai dai bacci ya raba mu dare. Don abincin da zan ci, in an samo abinci, kwanon da nake so in ci abinci, za a ɗauko ice sai a ɗaga kwano a kai inda ake abinci. Ko a bani ruwa ina jin kishi, sai a ce lokaci bai kawo ba. Ke da abinci sai da maraice. Tunda bai yiwu a ce wai ina da uba, ina da mama, a ce ba su kula da ni.
Abin takura ne. Gara ku san hanyar da zan yi kashe ni in rabu daga duniya.
We are happy that your country is free from leprosy, but it will interest you to know that leprosy is still a global challenge, and especially using Nigeria as a case study. The reason we are sharing this story with you, it's because we cannot achieve this alone. We also require the support and the help of everyone whose heart is touched by these stories. And we trust that at the end of the day, you will make a commitment that will go a long way to impact and transform the lives of those that we are called to serve.